One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Adadin mutanen da suka mutu a girgizar ƙasa a Myanmar da ya kai 1,700, buƙatar agajin gaggawa. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.7 ta afkawa ƙasar Myanmar a ranar Juma'a, inda ta hallaka aƙalla mutane 1,700 tare da jikkata fiye da 3,400. Girgizar ta lalata gine-gine, gadarori, hanyoyi da asibitoci a yankin Mandalay da kewaye. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kan ƙarancin kayan agaji da ke hana aikin ceto gudana yadda ya kamata. Manyan asibitoci na cike da marasa lafiya, yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta aiko da tan 3 na kayan lafiya, ciki har da kayan jinya da tentuna, don tallafawa asibitocin Naypyitaw da Mandalay. Ƙasashe kamar China, India, Rasha da Thailand sun aika da tawagogin ceto da kayan agaji, amma rikicin wato sun aika da kayan tallafi, amma rikicin cikin gida da lalacewar hanyoyin sadarwa na hana agajin isa ga wuraren da suka fi buƙata. Saboda irin ɓarnar da aka yi, ana sa ran yawan waɗanda suka mutu zai ƙaru, yayin da ake buƙatar taimakon gaggawa domin rage raɗaɗin wannan bala'i. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Na ga wasu mutu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.